Ya kanan taho zauna na baka batu na tibinmu, warware batun wahayoyi shi ne tsatso na aikinmu. Fassara da yin sharhi a kullum idan ka kama mu, don a sami tarbiyya gidanka ka kama layinmu.
Malam Alhaji Abbas Muhammad shi ma zai samu abin da ya abin da saboda haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ina fatan duk abin da za a faɗa, ko kuwa in ce yawancin abin da za a faɗa, malamai sun ga sun faɗi. Amma kam shi ɗan an ce maka kai wani abu a cikin jama'a, akwai wani abin da ya sa an ka faɗa. Saboda haka dole ne samu ɗan kalman da zan faɗa. Amma kalman da zan faɗa, amma zan faɗa ne ta'aliki ne ga ababen da sun ka faɗa. Ma wataƙila zai kawo zafi wanda kuma ya yi wanda su sun kai ɗin. Alhamdulillah, abin da ya tara mu a nan shine waliman saukan Alƙur'ani. Wato saukan Alƙur'ani, a ce mutum ya sauka, yana neman wani abu mai yawa a bayansa, domin ko an ba haka ba, an bari a saukan ne gobe wato a kalan masifa biyu zai zo, zai iya wannan ababen. Na farko, mun gani da idonmu mutane da yawa a ce sun sauka, sun sauka, sai a ƙyale sun zama malami, shikenan sun je karatu ma babu, wato akhlaq mai kyau babu, shikenan sun tafi karatu ya ɓata. Don sun sauka shikenan an ce an yaye su, an yayewa. Na ji wani kalima sunan yayewa a cikin wannan ɗin, ba su yayu ba. Na biyu da kuna ji wanda sun ka shiga Boko Haram ɗin nan duka karatu ne sun kai fari, ba sa bi bayan karatun da wani abu ba. Shi yasa sun ka bi wannan hanya. Saboda haka maganan yayewa ne ina so a cire cikin maganan nan. Ba yaye su ba. An ni ne ban yaye su ba. A cikin 100 kun samu biyar kaɗai, saura 95 wallahi. Mutumin da bai haddace Alƙur'ani ba ya samu kashi 100, a 5 cikin 100 abin da ake nema gurinsa. So yanzu tukuna kun shiga wahalan da ya fi na da. Mai neman kuɗin yana sayar da goro akan hannu haka ya sa a tire yana zuwa, yana komawa da dare sai a ajiye, ko bai rufe ba zai bacci, ko bai kulle ɗaki ba. Amma an ya zo ya zama kwando ɗaya, biyu, uku, har yana kawo mota yana saukar, to shi kana ya shiga wahala. Wahalan ƙaruwa ne ba raguwa yake ba. To ka sama Alƙur'ani ka wato ainihin sauka, wallahi ni ba zan yi maka irin wannan walima ba ma. Amma ba haddacewa kai ba. Tukuna ka je ka zama ka karanta, bayan haddacewa ma ana so ka yi ilimi. Ka nema ilimi. So wannan ɗin an ce garin da ba masu ido, to wato mai ido ɗaya ne zai zama sarkin makafi. Mai ido ɗaya shi zai zama sarki. Saboda haka a wannan ɗin ma tahiyar mu da hankali hankali shine ana yin wannan irin wato walima. Saboda haka ni abin da zan gaya muku, ku tashi ku ɗore ƙunƙurin ku, ku yi karatu. Ku nemi ilimi. An ba ilimi wannan abin da an kai masifa ne an jawo ma kanmu. Ba wai mu fita cikin abin nan ba. So magana ilimin da malamai suna koyarwa yanzu mutum uku, biyu, uku sun yi magana suna ce a tashi, a'a, wannan dole ne akan ka ka nema. An ba ka nema ba za ka shiga wani wahala. So ga malamin malama ba ta yaye ku ba. Ko dai sauka a Qur'ani har yanzu wajen ta za ku yi karatu. Ba wadda ta zama malama tukuna. Ku koma wajen malama ku je ku yi karatu, ku haddace Alƙur'ani, ku nemi ilimi. Akwai lugatul Arabiya. Shi na cin nahu da su sarfu na duka ga sunan ilimi dai har ka mutu. Akwai tafsirin Qur'an, in ma ka haddace. Akwai tafsir. Akwai hadis wanda yana shi kuma mustalah hadis wanda zaka karanta zaka buɗe ido a ciki. Ko fiqh zaka yi akwai a usulul fiqh. So ilimin nan ana so ka neme shi, wai ba shi kenan ba ne an za sauka Alƙur'ani mun watsa shi kenan, malama wace ta zama malama tukuna ba ki zama malama ba. Ki je ki yi karatu. Bi hazal qadr aqulu assalamu alaikum, sai ku yafe da za mu fama ga wani.
A gaskiya kamar yadda malam ya faɗa, ilimi yanzu aka sa hannu. Kuma kamar yadda na sha maimaita faɗa cewa makarancin Alƙur'ani ba a ce mai malami, amma ana ce mai ƙari'i, amma ba malami na ba. Saboda dukkan ahkam Ba na Alƙur'ani ba, ahkam na ibada, ya aka tambaye shi ya zama bai san su ba. Ashe wanda bai san ahkam na ibada ba, to ba zai karɓa sunan kuma malantaka ba, sai dai an tashi ƙari ai ana kiɗan ƙari, to ana iya nemo shi. Saboda haka kamar da malam ya faɗa, kun yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. To amma kuma yanzu a shiga a dage ga Alƙur'anin, sannan kuma a shiga biɗan ilimi na ibada, wato ilimi na wato ahkam na sani sanin ahkam na ibada. Wannan yana da kyau. Sannan abin da muka sha maimaitawa a dukkan munasaba, ya ku mata, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Karatu yana tafiya tare da aiki, ba karatu ɗaya ba babu aiki. Kuna da yawa a makarantun ne, amma kuma kuna da abin da kun ka bari wanda malam mai rasuwa, Allah ya ji kan malam ya gafarta mishi, ya yi iya abin da yaka iya kai duk mai iyawa ma ya yi iya abin da yaka iyawa, abin ya gagara. Wannan abu shine saka hijabi na shari'a. Ba a yahe ma kowace mace ba, kuma babu lokacin da an ka yahe ma kowace mace a yanzu ta hita cikin hijabi irin wanda ta ga daman hita da shi. Hijabi yana na shari'a wanda aka ce mace ta saka ta ruhe jikinta ga baki ɗaya. An hana ma mace ya wace ya wace na banza wanda ba gaira ba sabai ba dalilin komi ba. Mace ta ɗauki ɗan himar ɗinta ta aza bisa kai, ba ta jin kunya kowa a gari, ba ta jin kunya mahalicci, ba ta jin kunya mala'iku, ta yawace garin nan gabaki ɗaya tana zuwa tana lasan baki. To wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Ga makarantun da mu suna cike da mata, amma kuma mata suna hita cikin tuwahi ba na shari'a ba, tuwahi ba na musulunci ba, tuwahi na tabarrujar jahiliyatul ula. Ubangiji ta'ala ya hana. Malamai sun yi magana akan hijabai na shari'a, ba naki mai zane-zane ko mai kyalle-kyalle ba ko mai makale-makale ba ko mai malake-lake ba, a'a, na shari'a wanda zai ruhe miki dukkan jikinki ba tare da wani ado ga jiki nai wanda ki iya ɗaukan hankalin waɗanda za ki gitta a gabansu ko za ki wuce su kalle ki ba. Ya kuma ta dangane da hijabin nan fa, abu ne wanda yake mai girma. Mun sha mu karanta har a tafsirin azumi mun karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hangi wata mata ta he tare cincirin don sahabbai ne, ya ce musu, kun ga wancan abin da yake ta he? Suka ce, ai wancan mata ce. To me gani a jikinta? Ba komai, ta rufe ille kamar wata hankaka ta zama. Haka suka faɗa ma annabi, kamar wata hankaka ce. To ina rantsuwa da Allah, matan al'umma ta ba wadda za ta shiga aljanna sai ta yi kamar yadda wannan mata ta yi. Tsakaninku da Allah, haka nan kuka irin yadda wancan mata ta yi? To ba mujarrad na karatun Alƙur'ani ba, ana son mutum ya yi karatu kuma ya yi aiki da shi. Dukkan wani malamin da zai hau mimbari ya yi hau mimbari, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, abin yaƙi. To kun sani, shi ma Allah shi ya ce a faɗan, in an faɗa ba a yi ba, shi yana da abin da zai yi. In dai wanda ya faɗa ya kasa ya aiwatar da komi, to shi wanda ya ce a faɗan yana da abin da zai yi. Kun san iya hankurin duniya, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi ne wanda Allah ya turo cikin mutane ne, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, sai mi fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Amma lokacin da Nuhu ya kira mutane ne, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Mi kawai nika ce musu? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Da suka ki, sai Annabi Nuhu ya kira Ubangiji ya ce, to Ubangiji, yanzu kam wa'annan mutane, rabbi minana anni magalubun, ya Allah, ni yanzu an rinjaye ni, nayi duk abin da nika, abin yahi ƙarfi na, fantasir, Allah ka kawo ɗauki da gare ka. Allah ya ƙyale mutanen bai kawo ɗauki ba. Fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi ayunina jaza'an liman kana kufir wa laqad taraknaha aya fahal min muddakir. Saboda haka in aka ta faɗa, aka ta faɗa, mutane ba su ji ba, to Allah shi yake karɓan wa'azin da kai ne. To sanda Allah ya karɓa ya ce ni zan yi, to ba zai ma al'umma daɗi ba. Ya kuma nisa'ul mu'minati, ku ji tsoron Allah. Nisa'ul mu'minina, ku ji tsoron Allah, ku ɗabbaka hijabi na shari'a.
Ɗabbaka hijabi na shari'a. Babu lokacin da mutum ka cewa wai wannan hijabi kawai wannan kaza, a'a, ni na sai ma kaina, saboda ni na sai ma kaina zan sa wanda na ga dama, tun da mijina ke ki sai ma kanki, amma kuma dole ki sai na shari'a ki sa jikinki. Idan baki sa na shari'a ba, ke da ki sai ma kanki, ke ce wadda Allah zai jefa wuta, ke mutu kina cikin wuta kafin mijin ke taho. In ki shekara 5 da mutuwa fannin mijin ke to bayan kina cikin wuta shekara 5, me riba ki? An samu riba? Ba a samu riba ba. Saboda haka abin da ya shafi shari'a, ba ki ce tun da mijinki bai sai miki ba ke ba ki sawa, ke ɗabbaka ma kanki shari'a ko da mijinki bai ɗabbaka miki ba. Allah ta'ala ya taimake mu. Abu na ƙarshe shine addu'a da za mu yi mu tashi. Ina ji shine ba. To Allah ta'ala ya abin da mala ya mana addu'a.